Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar Mahaifi, kashi na 9. Ta ce, "To baba, Allah ya taimaka. Mu je na raka ki ko?" To, ɗan albarka. Nan ta shiga gaba, ya ɗauka mata kayan, suna tafiya, yana binta a baya. Sai da su fita daga cikin ƙwaryar anguwan, sannan ya fara tambayar ta. Baba, yanzu nan na zo gidan nan, na zo neman wani mutumi ne, wani abokina, wai Mujahid ya sunansa. To, na rasa gidan, kuma ya ce min gidan yana jikin gidan Alhaji Zakari Baba. Na tambaye shi kuma mai gadin gidan ya ce min bai san shi ba. Eh, a zahirin gaskiya lokacin da ka tambaye shi, ai mu ma duk muna wajen. Domin lokacin da ka zo kana ƙwanƙwasa ƙofan, ya yi zaton ɓarayi ne. Shi ne ya kirawo mu duka, mu zo kowa ya samu abin duka, ko da da sun shigo, in marasa gaskiya ne, sai mu kora su. Ya yi dariya ce, to kuma da ce ‘yan fashin ne su shigo da bindigogi, kenan ku a matsayinku na tsofaffi za ku iya kare kanku? Ta yi dariya ta ce, ni ma sai da bayan hakan ya faru tukun, na koma gefe ina ta dariya. Baba, magana ta gaskiya, ba wai wani abu ne ya kawo ni, ba neman wani ne ya kawo ni gidan nan ba, na zo neman Alhaji ne. To, amma idan na ce ni na zo neman Alhaji ne, abin zai wani iri. Shi yasa kawai na ce ma mai gadin na zo neman wani ne. Kuma a yanda na fuskanta kamar ma Alhajin baya gida. Ƙwarai, Alhaji yau kusan satin shi 2 kenan yana can ƙasar Thailand wajen wani aiki da ya bayar. Ka san ko da yake ba a tambaye ni ba, baba, ba zan ce ki shishigi a cikin al'amuran da ba ruwanki ba, amma don Allah baba, ina so na tambaye ki, meye da meye Alhaji ya fi ci, a meye da meye kuma Alhaji ya fi so a rayuwarsa? A zamantakewan da ku yi tare da shi, na san kin daɗe kuna zaune da shi, kin san abubuwa da dama wanda yake so. Tsohuwa ta yi shiru suna tafiya, ta ce, Alhaji Zakari a rayuwarsa yana son yawan sa gilas, gilas ɗin ma kuma mai duhu, saboda ya ce baya son wani yake ganin idonsa, akwai raini a cikin wannan al'amarin. Saboda haka duk lokacin da za ka gan shi, to da gilas a idonsa, na farko kenan. Sannan na biyu, yana yawan sa ƙananan kaya, duk da cewa ya manyanta, amma jin shi yake tamkar wani yaro. Sannan tun da matarsa ta mutu, har yau bai ƙara aure ba. Usman ya ce, Baba, amma kuma yarinyarsa ba? Eh, yarinyarsa wanda muke kula da ita, rashin mahaifiyarta ya sa ya ɗauko mu. Na fara kula da yarinyar nan tun tana shekaru 5. Da a lokacin ni kaɗai ce, lokacin da arzikinsa ya fara haɓaka, ya sa ya ƙaro mana wata guda ɗaya, mun zama mu biyu. A haka a haka har muka kai mu 5. Lokacin da ta tafi makaranta Indiya, to a nan bai ce kowa ya koma gida ba, sai da ta samu kimanin watanni 3, sai ma'aikatan a cikinmu wasu suka yi rigima ta dalilin wani abu da ya shafi ɓangaren ita ‘yar tasa. Baba, na ji kina ta cewa ‘yarsa ba ta da suna ne? Tana da suna mana. Baka tambaye ni ba ne shi yasa ban gaya maka ba. Amma sunan ‘yarsa Firdausi. To baba, Firdausi ita kuma meye da meye take so?
Amma bawan Allah, kai dai ɗan jarida ne ko? Rubutu kake so ka yi a kansu? Eh to baba, wani abu kamar haka. A zahirin gaskiya ina so na san dukkan wasu abubuwa ne da yake faruwa da shi alhajin, saboda akwai wani abu da na ji an ce kwana-kwanan nan yana shirin faruwa da shi. To shi yasa nake so na ɗau mataki a kai. Ni ɗin nan da ki gani ba ɗan jarida ba ne. Zan iya ce miki ni jami'in tsaro ne. Yawwa, muna shirye-shirye ne, idan abin mun ga ta kai da sai mun bashi escort, to za mu bashi escort. To ai Alhaji ko da yaushe yana tare da masu gadinsa. Aƙalla masu gadinsa kuma kowanne ma yana da bindiga a hannunsa, saboda ya kai matakin da in dai zai je guri, zai shiga guri, sai an bincike kowa saboda tunanin kada maƙiya su kawo masa hari. A duk lokacin da mu zauna da shi yana gaya mana cewa ya fi tuna maƙiyinsa a kan masoyansa. Saboda haka ya samu masu gadinsa, wasu ƙarti ne guda uku masu masa gadi, kuma kowanne yana da lasisin harbi da ya bashi. Usman ya ce, "Baba, har yanzu dai tambaya ta tana nan. Me da me ita kuma yarinyar ta fi so?" Wannan shine matakin da nake so. Ba na buƙatar wai an ba shi tsaro ko wani abu, a'a. Tsaronsa daban, mu namu na hukuma daban. Shine. Yanzu idan mu zuba ido wani abu ya zo faru da shi a matsayinsa na babba, dole ne mu a ga gangancinmu, saboda daman can muna da zargin abin zai iya faruwa, amma kuma ba mu ɗau hukunci akan abin ba. Kin ga mu ma kenan ya zama na cewa muna da sakacinmu. Da za a je koti, to za a iya kama mu. Wannan shine. Tsohuwa ta ce, to, ita dai zan iya ce maka yarinya ce da ta taso cikin shagwaɓa, domin a matsayin mu da muke kula da ita ba mu isa mu ga ta yi abun da ba daidai ba mu tsawatar mata. Duk wanda ya hakan, to shi ma ya san abin da ya yi. Domin kusan sau biyar kenan ba zan taɓa mantawa ba, akwai wanda ta dai tana zaune tana haɗa mata kofi, ta buge mata hannu, kofin ya ƙona mata hannu. Saboda zafin kofin bata san lokacin da ita matan ta mari ita yarinyar ba. Dalilin haka Alhaji Zakari ya kore ta, sannan kuma sai da ya sa a ɗaure ta na tsawon wata ɗaya a wajen 'yan sanda, sannan a maye gurbinta da wata. To kaga zan iya ce maka ba ta son raini, kuma tana so a girmama ta. Sannan a abinci kuwa da tashi kullum tana buƙatar ta sha kofi, kullum da safe. Kullum da safe babban burinta ta sha kofi, sannan koma me zai biyo baya, to sai ya biyo baya. Baba, me marabar kofi da shayi? To, wasu dai suna iya bambancewa, amma mu a wajen mu mu tsofaffi zan iya ce maka duk abu ɗaya ne. Shikenan, mu wuce wannan ɓangaren. Baba, yanzu tana ina ne ita? Tunda na ji kin ce a da lokacin da tana India tana karatu. Eh, kwanaki ta dawo ba ta son zaman can, shine sai canza mata makaranta, yanzu haka tana US. To baba, na gode, zan tafi, idan da halin zan ƙara dawowa, to zan ƙara dawowa. Tunda na ga kaman nan shine gidan naki, na ga tunda mu zo kin tsaya ba ki shiga ba kuma ba mu wuce ba. Haka ne ɗan albarka. Na gode. Baba, ga kayan. Yauwa, na gode yaro. Amma don Allah idan za ka dawo, kada ka same ni a can.
Duk lokacin da ka zo gidan nan bana nan, to daidai wannan lokacin nake dawowa. Gwara ka same ni a nan, idan ba haka ba, ka je can nema na, mai gadi ya ganka da ni, to za a iya samun matsala. Saboda Alhaji Zakari baya son baƙi, baya son baƙo, baya son wanda zai raɓe shi, in dai ba shi ya jawo shi ba. Shikenan baba, zan kiyaye insha Allahu. Daga nan ya wuce. Lokacin da ya koma asibiti, lokacin bai tarar da Yusuf ba, sai dai Sani. Dan ya tambaye shi yake gaya mishi ai bai daɗe da tafiya can gida ba. Dan Usman ya tambaye shi, to kuma menene zai kai shi, zai mai da shi gida? Eh, ka san tun lokacin da su taho daman bai su je gida ba. To shine ya ce zai je gida ɗan yi wanka ya huta. Daga nan kuma sai a san abin da za a yi a nan gaba. Amma tun ɗazu na ce ya turo min da number account ɗin nan, bai turo min ba. Ya turo maka mana, ka duba ka gani. Yana dubawa kuwa sai ya ga saƙon ya shigo. Nan ya duba account ɗin nashi, kwata-kwata kuɗin da ke ciki 1,450,000. Gaba ɗaya kuɗin ya tura rankatakaf, ya yi ware miliyan 1n ya tura a wannan lamban banki da a turo masa. Masallacin da ke asibitin ya nufa, bayan ya sai fiya wata ya alwala, ya shiga cikin masallacin, ya gabatar da sallan da ta wuce shi, ya ta jera lafuloli, aƙalla ya yi kusan raka'a 10, sannan ya tsaya ya yi ta addu'o'i. Bayan ya yi addu'o'i ya shafa bai fito ba, nan kuma ya ci gaba da tunanin ta inda zai warware wannan matsala da take gabansa. Yana buƙatar kuɗi, kuɗi kuma masu ɗan dama, domin Amerika zai je. Amerika kuma suna da tsadar rayuwa, kuma wannan tafiya bai kamata a ce shi kaɗai zai yi ba. To dawa dawa ya kamata ya samu? Su biyu? Yayyinsa sun ce ba su taimaka masa ba. Son samu aikin dama ce mutane uku ne, kuma son samu ma da mace. Nan take sai ya ji wani irin farin ciki a ransa saboda wani abu da ya ayyana a cikin ransa. Ƙwarai haka za a yi, hakan kawai shine mafita a wannan lamari, kuma su kaɗai ne waɗanda za su taimaka min ba tare da wani cece-kuce ba. To masu saurare, za mu huta a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba don jin wani irin tunani ne Usman ya yi masa, su waye za su taimaka masa a wannan baƙar tafiya da yake so zai yi. Saboda haka mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, Fansar Mahaifi. Daga ni naku Shafi'u SS ɗan samu naka. Mai neman ƙarin bayani ka tuntuɓe ni a lambar waya 090 39 29 59 ko kuma 080 20 99 98 14. Na gode.